Bismillah. Babu ma'rifatu sani azza wa jalla. Babin sanin mahalicci ya girma ya ɗaukaka cikin mulkinsa. Na ƙulu, Shehu ya ce muna cewa, amma ma'arifatu sani azza wa jalla bil ayati wad dilalati ala wajhi al ikhtisar, amma sanin mahalicci as-sani'u kenan, mahalicci ya girma ya ɗaukaka, sani na ayoyi, sani na dalilai, ba sani na ma'arifa na zauki ba, bisa fuskar takaitawa ba bisa fuskar tsawaitawa ba. Fahiya an ya arifa wa ya tayakkana annahu wahidun fardun samadun lam yalid wa lam yulad. Shine bawa ya sani ya sakankance cewa mahalicci guda ɗaya ne, ƙwal ne, tal ne, tallin tal ne, abin nufi da buƙatun bayi. Ana nufinsa da buƙatun kuma ba don bai san buƙatar ba, don ka nuna gazawarka ka tabbatar masa da cika, sai ka ambata masa, ka ayyana, ka roƙa, ba don bai san abin ba wai sai ka faɗa. Ya san cewa bai haifa ba mahalicci kuma ba a haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad, bai da abokin tarayya ko da guda ɗaya, balle a samu na biyu, balle lissafi ya tafi. Shi kaɗai yake a zatinsa ƙwal ne, a siffarsa tal ne, a mulkinsa tallin tal. To shi ne lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wani abu na uku da na huɗu da na manci a shimfidar da ne ya waje in muku tambihi kai. Akwai aƙidar Shehu wanda sati mai zuwa an tashi sharhi za mu dinga giggilma ta, wadda dukkan ku kun santa. Ita ce wadda ta yaɗu a duniya, ita ce wadda muridansa suka san shi a kanta, ita ce wadda take cikin littattafai yardaddu da ba a sami dasi a ciki ba, irin su alguni a abin alfiyudat, wannan da ake kira aqidatul akabir. Alhamdulillah allazi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha anil kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza anil ayniyya wa wujida fi kulli shay'in wa ta'azzaza anil zarfiyya wa ta'ala aha wa mi wa wujida fi kulli shay'in wa ta'azzaza wa wujida inda kulli shay'in wa ta'ala anil indiyya fa huwa awwalu kulli shay'in wa laysa lahu akhiriyya. In qulta ayna faqad talabtahu bil ayniyya, wa in qulta kayfa faqad talabtahu bil kayfiyya, wa in qulta laysa faqad addaltahu anil kauniyya, wa in qulta lima faqad naza'tahu fil malakutiyya. Subhanahu la yulhaqu bi qabliyya wa la yudraku bi ba'diyya. Wannan aqida wadda kai daga jin zancen ka san zance ne na wanda ya san wanda ake zancen kansa, ba irin wannan ba da za a ji hala-hala da tufka da warwara da ginawa da rusawa da kwangaba kwan baya kamar yadda za mu ji. To wannan shine magana ta huɗu wadda dukkansu kuma za mu ci gaba da kawo su ɗaya na bin ɗaya, ɗaya na bin ɗaya har ƙarshen sharhin wannan fasali. Wannan fasali da za mu shiga yau jama'a, Allah fa kaɗai ya san yaushe za mu gama shi, don zai ɗau lokaci da kyau. Allah ya sa mu gani yadda muka ga farawar mu ga ƙarewar. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Babu kamar sa shay'u, duk inda shay'u yake to ba irin Allah ba ne. Duk wani shay'u to ba irin Allah ba ne, domin shi ba da mai kwatantarsa balle kama da shi, ba kuma mai iya kwatanta shi balle tsawarta shi. Shine ma'anar faɗin malam, wahidul la shay'a yushbihuhu abadan galibi yuwahiduhu.
واحد لا شيء يشبهه أبدا قلبي يوحده.
To la shabiha lahu, bai da mai kamantaka.
Wala nazira lahu, bai da mai kinantaka. Wala auna, bai da mai tallafawa, domin baya buƙatar tallafi. Wala sharika, bai da mai tarayya. Wala zahira, bai da mai agaji. Wala wazira, bai da mai taimako. Wala nidda, bai da kini. Wala mushira lahu, ba mai sashi. Laisa bi jismin. To kun fara ji? To wannan ku samu ita, ku ja mata layi. Laisa bi jismin fayo masa, ba jiki ba ne bale a shafe shi. Wala bi jawharin fayo hassa, kuma ba wato ba komayyar ginin jiki ba ne, jauhari kenan, ballantana a ji motsinsa. Aljauharu shine ƙwayar komayyar gini, wanda da za a ɗauki salan nama za ka ganta gida-gida, in aka zaro ɗaya a ciki za a iya a janta, ana fidda zaranta, ana fidda zaranta, har a kai ga a tadda zaren da ba zai rabu ba. In aka raba shi zai ɓata, in an raba shi zai ɓata, don ba zai karɓi rabuwa ba. To wannan shine tubalin gini, shi ake cewa jauhari. Jauhari kenan, aljauharul fardu. An raba shi sai ya zama hayula. Hayula shine adamu na jauharul fardu, wanda da za a kama ɗaya da ɗaya a haɗa sai samuwa ta samu. In an raba jauharul fardu sai ya zama hayula. Shine ma na cewa hayula min habahu hubi a cikin abin nan, ya rasulullahi khudh bi yadi. Wa hayula min habahu hubi, magana ce mai nauyi. Da haka gashi muna cewa laisa bi jismin fayo massa, wala bi jawharin fayo hassa, wala bi aradin fayo quda. Ba arazi ba ne, wato mai bijirarwa ga jauhari shine arazi. Wannan matsalar mantiki ne a nan. Wataƙila idan da yiwuwar mu taɓa ta mun zo sharhi sai mu ɗan shiga ciki, amma ban san karatun da zan yi ga ana bacci. Irin wannan sai na kan fi son wanda zai gane ya zo a buzu, abin da za mu zuba rairayi ne mu zuba mu share, wanda za mu haɗa alƙaluma a buga a duki ya gane me aka ce. To saboda haka ba arazi ba ne bisa takadiri, iska jauhari ce ba ta da arazi. Yanzu ga fankoki an kunna mana, muna jin bugunta, muna jin daɗinta a jikinmu, amma ba maganinta. Jauhari ce, domin gashi muna jin tana taɓa mu, da ba dan jiki bace da bata taɓa mu ba. To amma ba maganinta saboda ba arazi. Yanda za ka buɗa mata ƙura sai ka ga kaɗawar tata, to arazi kenan. Da za ka sa mata ƙura sai ka ga ta tana zagayawa, sai ka ga jikin. An fahimta? To shi ba jauharin ba ne, ba arazin ba ne, ba hayula ba ne, balle a taɓa shi, balle a shafe shi, balle a ji shi ko ku a riske shi. Karatuttuka ne daban-daban a gurin. Wala zi tarkibin, ai wala bi zi tarkibin, ba hau-hau da shi aka yi ba, au alatin, ba na'ura ba ne, wa talifin ko haɗa shi a haɗa. Wannan ku aje duk ku ja layi ƙarƙashinsu. Wannan ita ce maganar ta asali ta alguniyar. Muna zuwa inda aka yi cushin, aka yi ƙullin, kun gane? To za ku ji an yi baran-baran. Ga Shehu yana faɗar Allah a nan yadda Allah yake tarwai. Wa mahiyatun wata hadid, bai da mahiya a ce hawiyarsa, a masa haddi ko a iyakance shi, tahdidi kenan. Wa huwa Allahu lis-sama'i rafi'un, shine Allahu. Ina asarin kuwar Allahu? Daga sammai, ya daga su sama da mu, babu al'amudi da ya tokare su. Walil ardi wadi'un, ya shimfiɗa ƙasa.
Ya tsaye da sammai da ƙasai duk da al'arshi a cikin hawa suka zauna dan sa Rahmanu. Hawa cikin ruwa ta zauna a nan ta kafu bata dilmiye bata narki dan sa Rahmanu. Zuwa ƙarshen waɗannan baituka da malai dinga zance mai nauyi da yaren ma'arifa. La ɗabi'ata min ad-daba'i ko ɗabi'atan min ad-daba'i, laysa la bi ɗabi'atin min ad-daba'i. Allah ba ɗabi'a ba ne daga ɗabi'u, wala bi dali'in min ad-dawali, ba mai huduwa ba ne daga masu huduwa kamar rana da taurari da wata da sauransu. Wala bi zulmatin tazharu, shi ba duhu ba ne da take bayyana in lokacin duhun yayi. Wala bi nurin yazharu, ba haske ba ne da yake kyalli ko yake haskawa idan lokacin haskawar hasken yayi. In kaga haske duk ƙarfin hasken ya ce maka Allah ne, ce Allah ba haske ba ne irin wannan. Haka in kaga duhu aka ce maka wannan duhun Allah ne, ce wannan ba Allah ba ne, saboda laisa bi zulma wa laisa bi nurin yazharu. Nuru ne shi, amma nuru ma'anawi ba hissi ba. Nuru ne shi ma'anawi ba hissi ba. Hadirul ashiya'i ilman, wanda ya halarci komai da iliminsa. Shahidul lamin gairi mumasatin, yana tare da ita ba tare da ya taba ta ba, dan ba jiki ba ne. Kun ji karatun, ba tare da tabawa ba. Azizun qahirun hakimun qadirun, mabuwayi mai rinjaye mai hikima mai iko. Rahimun gafirun, mai jin kai mai gafara. Satirun mu'izzun nasirun, mai suturtawa ya buwayar ya taimaka wa wanda ya ga damar taimako. Allah ka taimake mu. Ra'ufun khaliqun fadirun, mai jin kai mai halitta mai shimfiɗi halitta. Awwalun akhirun, farko kuma shine ƙarshe. Zahirun baɗinun, shine bayyana shine ɓoye. Fardun ma'abudun, shine makaɗaici tal da ake bauta. Hayyun la yamutu, rayayyen da ba mutuwa ba riskarsa. Azaliyun la yafutu, wanda yake titir ba zai gushe ba. Abadiyul malakuti, mai madawwamiyar masarauta. Masarautarsa ta titirce ba ta da farko ba za ta yi ƙarshe ba. Sarmadiyul jabaruti, mai sarmadiyar wato aljabarut jama'a, malakut shine masarauta, jabarut kuma iko na tafiyar da masarautar. Masarautarsa da iko wanda yake tafi da masarautar da shi wanzazzu ne da babu farko gare su kuma ba za su ƙare ba. Ƙayyumun la yanamu, tsaye yake baya bacci. Azizun la yudamu, mabuwayi ne da ba a gwamutsarsa, ma'ana wandara ne ba a iya masa. Yau da za ka fi ɗan ibada ka masa su'ul adabi, ko ka waiwaya ka kalle ta, ka yi ƙwarƙwararta, sai ya sheƙe ta. Kuma babu la yus'alu amma yaf'alu, ba mai ce masa ya akai akai haka. Aka ta faru kan Iblis din, ya ga ya kasaita ya kasaita har ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Yana faɗar wannan shikin a asjudu liman khalaqta dinan, sai aka ce ukhruj minha fa innaka rajim wa anna alayka la'anata ila yawmiddin. Shikenan. Haka kuma idan kai tadarru'i ka kaskanta gare shi, duk nisantarka, duk gazawarka, duk bacinka, duk daudarka, sai ya wanke ka kyauta ido, sai ya ce kuma ba irinka. Kamar da tabarukan wani arifi ya shiga santin munajati yana lakal bisharatu fa la ma alayka faqan nudi tasamma ala ma fika min awaji. Ta taɓa faruwa kamar da shi mai wannan littafi yake faɗa. Wani daga cikin aqdabu ya mutu, aka rubuta wa wani fada ya shiga musulunci a ranar a naɗa shi a kujerar kuɗin. Ya nisa a ɓata, aka cinye zangon ɓatan, ya dawo ya shiga shirya ya ƙura zangon ta'arar da ya shiga. Kaɗai yake jallaba a gama, gwani yake ambatansa zuma, Idan ya so ka kan ajima ya kai ka cikin sahun masana. To wannan shine ma'anar kadai yake jallaba a gama, gwani yake ambatansa zuma, kadan ya so ka kan ajima ya kai ka cikin sahun masana. To Allah ka so mu ya rabbi. Kun ji wannan mani'ul la yuram, mai ƙarfin bango ne da ba a tinkaratar. Falahul asma'ul izam, duk sunayen girma nasa ne. Wal mawahibul kiram, kyautar isa ba mai yi sai shi, ba mai kyautar isa sai shi. Qababil fana'i ala jami'il anam, dan ya tabbata shi kadai ne hayyu, ya ce duk mai rai ya mutu in ban da shi. Faqala ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke kanta sai ya dandana. Kullu nafsin za'iqatul maut wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yace wajhu rabbika, to a nan ma ga karatu ina yawan faɗa muku, fuskar Allah ce za ta wanzu shi kadai ma'abocin girma da buwaya. Kun ga in muka bi ta zahiri, mu yadda ya ce za mu ce zahirin za mu ɗauka babu kwane-kwane, to a nan sai mu ce maka gashi ya ce fuskar kawai za ta ragu, wanda duk ba fuskar ba zai halaka. Ya za ka yi da hannayen a ranar? Ina ƙafafuwan, ina maƙyangamin, ina cikin, ina bayan, ina ƙirjin, ina sauran gangar jikin? Kan ma sai an fafe, domin fuska kadai ce za ta kai. Kuma duk iya fassararka ba ka iya nemo wata mafita in akwai ta. Littafin duk da za ka duba na duba babu. Mafitarka ɗaya ce, mafitarka ɗaya ce, abin nan da ka ce babu tawili, ka yadda akwai shi. Wajuhu ai azzatu, kana faɗar haka kuma kai tawili. Duk ginin da kai ya ruguje, kana ƙin faɗa kuma sai a sa abin fafewa ranar tashin kiyama, a fafe fuskar duk sauran jikin kuma ya tafi ga fan. An girmama Allah an aka yi masa wannan itikadin, kai wa Allah wannan kallon cewa za a fafe fuskarsa sauran jikin ya halaka. To haka nassin ayatin wai faɗa. Jama'a kuna ji? Shehu ya ce wa huwa bi jihati, to nan ba magana shehu bace, ku ja mata layi. Wannan na daga cikin zantuttukan da za mu ja musu layi. Kamun zo ga sharhi kuma zan nuna muku a cikin karatun dalilin da yake nuna wannan ba ta shehu bace. Wa huwa bi jihatil uluwi, suka ce wai ga ta nan, ga ta nan, ku ta zo mu ji ta ƙurunƙus. Wai Allah yana jihar sama, mustawin yayi daidai wa daida, alar arshi muhtawin ya tattara kan al'arshi, yana jiha ta uluwi mustawin. To ba zan ce kuma ba sai mun je gun da zan ɗauko in haɗa dan kar in cinye lokaci. Alal mulki, dan kar su ce abin da yasa nake son in fara da wannan tsarin, kar su ce to ai ga shi shehin ma ya faɗa baka yadda ba, in ce a ƙaryar da kuka yi masa ce ba mu yadda da ita ba, ga kuma abin da yake nuna ƙarya kuke a maganar shehin. In kuma da gaske kuke kun yadda da shehun, ku yadda da waccan magana, sannan ku haɗa mun wannan da waccan ga yadda za su tafi. Kuma mutum ɗaya ya dinga magana daban-daban ba zai yi ba a akalan. Kuma a nan kaɗai a duk rubuce-rubucensa inda diya magana ƙida ba wannan kwamacalar, shi ma ba zai yiwu ba. Muna da rubutunsa na ƙida da yawa duk ba wannan. Mu kuma kanmu rubutunsa ne na tawaturi, mun cira na gabanmu sun cira, na gabansu sun cira, na gabansu har daga gunsa wanda suka cira daga gunsa su da shi. Da ya koya wannan, da sun koya masu bin su, da sun koya masu bi, da sun koya masu bi, da ta zo kan waɗanda muke bi sun koya mana, da akan ta muke yau. Babban nasi mu da shehu yana kan wani aƙidar da shekara 700 a Kano akan ta ake, dan shehu Ahmadu mai geza da carbinsa ya zo shekara 700 baya, amma na faɗar Allah kwal yake talle yake tallin tal wandara gagara faskara kangara jiji ta shakira shakira shakira.
Jitau mai gadon al'arshi, ma kau mai kursi mai farshi, mashashan da ba a gallaba, dakaran da ba a addaba, garnaƙaƙi da ba a ƙwarzaba, gangaren a gwaninta, tangaran a halitta, ɗaya duk mai diddaka, mai sammai, mai ƙasai, mai lafiyan da ba shi da tabbai, mai ba da ci da sha ba kwabbai, kai ɗan kaɗan ya yi maka dubbai. A galfatiya mai wuyar kwatance, mai daɗin faɗa a zance, in ya ce i babu a'a, in ya ce la babu mai cewa na'am, ya irinsa babu nabiyinsa wanda ya ce akwai ya shirka, farkon da ba ta da farko, ƙarshen da ba ta ba ƙarewa, na bayyana ba a fili ba, na ɓoye ba da shamakin ɓuya ba, mabara ga faruwar fararru, magaryar tikewa tiƙaƙu, babu samaniya a samansa, babu jitan ƙasa a ƙasansa, babu jiha da za ta haɗa shi, babu gaba da za ta riƙa shi, ba jijiya da za ta riƙa shi, bai da zamani, bai da makani, bai da ƙarari, bai da gaba, bai baya, zatinsa ba shi ba sa kaya, sifarsa ba ta kasuwa, dirinsa ba ya rasuwa, zatinsa ba ya sanuwa, shine komai kafin komai, shine komai bayan komai, shine komai tare da komai, mai yin komai ba wani komai, ga mu a ƙofar sarkin komai, ba mu da kowa sai mai komai, ya Allah dan manzon komai, ka riƙe mu da laifin komai. Alal mulki muhidun ilmuhu bil ashiya'i, ya burin ƙasa a mulki, ya kewaye da iliminsa dukkan talikai. Mutawin alal arshi mustawin, ku ja mata layi, wannan ba ta shehunmu bace, kuma dalili yana tafi a gaba, za mu tadda karo wanda ci wannan ita ce take tabbata wannan ƙarya ce. Ilaihi yas'adul kalimu tayyibu, zance mai tsarki zuwa gare shi ke hawa, wal amalu salihu yarfa'u, aiki na gari yana ɗaukaka shi. Yudabbiru al'amra fis sama'i, Ubangiji yana shirya al'amura a sama, ilal ardi zuwa ƙasa, summa ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaru alf sanatin mimma ta'uddun, sannan ya tafi zuwa gare shi cikin yini ɗaya, amma gwargwadon yinin shekara 50,000 ta duniya. Wannan sai mun zo tafsiri. Khalaqal khala'iqa wa af'alahum, ya halicci halittu da ayyukansu, wa qaddara arzaqahum wa ajalahum, ya gwadan ya kwarkwan wato abin nan kwatanta, yayi gwargwadon arzikinsu da ajalinsu. La muqaddima lima akhara, ba mai gabatar da abin da ya jinkirtar, wala mu'akhkhira lima qaddama, ba mai jinkirtar da abin da ya gabatar. Aradal alama wa ma hum fa'iluhu, shine ya halicci ya nufi talikai da duk abin da za su aikata. Walau asamahum lama khalafuhu, da ya tsare su da ba su saba masa ba. Walau sha'a an yudi'uhu jami'an la'ada'uhu, da ya so duk duniya mu zama waliyai, duk da da'a za mu koma mu zama waliyan. Ya alamu sirra, ya san abin da yake ɓoye wa akhfa da abin da yake ɓoyen ɓoye. Alimun bi zati sudur, ya san abin da kira za suka kunsa. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu Allah ba ya san abin da ya halitta ba, bayan shi ne mai kewaya da ludufi, mai sanin abin da kafin ai abin ya san shi. Al-khabiru kenan, masani da abu kafin ai abu, sannan ya kasa yin sanin abu bayan an yi. Aka yake ci tambaya yake, yanzu ni da na san abu kafin a yi, a ɓoye min shi bayan an yi? Allah ba wanda ya isa. Huwal muharriku, huwa sakinu, huwal musakkinu, shine yake motsa shi ke zaunarwa ga abin da baya motsi. Lam tatasawwarhu al-awham, dukkan wani wahami bai isa ya sawwarta Allah ba. Wala tuqaddiruhu al-adhan, kwakwale ba su iya gwadanta yadda yake, duk yadda ka shato, wallahu bi khilafi zalika, wa kullu ma khadar bi balika wallahu bi khilafi zalika. Wala yuqasu bin nasi, ba a gwada Allah da mutane, ku ja mata layi. Jalla sha'anuhu an yushabbaha bima sana'ahu, to ku jawo wannan layi, za ku ga karo tsakaninta da abin da ba na Shehu ba ne. Shehu a matsayinsa na masalin Allah ya ce Allah ya fi ƙarfin a gwada shi da mutane, ya buwaya a kwatanta shi da abin da shi ya yi abin, ya buwaya a kwatanta shi da abin da shi ya yi abin.
Karatu yana nan tafe, za ku ga al'amura iri-iri. Akwai Ibn Zaguni, malamin mujassimai na duniya, da Abu Ya Alal Mausili, mai cewa shi in aka hutar da shi daga abu ɗaya, duk abin da ake so zai kwatanta na Allah ya yake. Gaba ne kawai ba zai iya faɗa ba. Na ce don me? Na ce a hutar da shi, afuni min zikir lifarji wasu aluni amma duna zalika, ku huta, ku ba ni hutun wannan, amma duk wani abin da ba wannan ba ku faɗa. Timbi ne, matsarmama, hanji, hanta, uwar hanjin ce, tumbur kuma ce, dubura, duk. Ya ce in dai banda al'aura, to kowane abu a tambaye shi, ya san yadda na Allah yake. Duk za ku gani a littafansu yake. Ibn Zaguni, za ku ji karatu da haka ba za mu yadda a zuwa ɓata mu da waɗannan aƙidin na maguzanci ba. Dole a tsarkake tauhidi don shi ne asali. Tauhidi ne kan zaƙan dole ne ku sani, masanin sashi mumini ne babu tammanu.
Waye kamata sadallahu subhanahu ayyubu babban gwani hannanu mannanu.
Kayo babban gwani hannanu mannanu. Duk wanda bai san shi ya kafirta, babu rufi na manya nama ne shi, in ji ƙur'anu. Hannanu mannanu. Ko kun ji dalili? Aw yudafa ila ma ikhtara'ahu wa ibtada'ahu. Ku ji da kyau, duk wannan suna karo da abin da yawwa zai zo gaba. Yace yafi ƙarfin a raba shi ga abin da ya kaga. Jama'a, ku ji da kyau, ya fi ƙarfin a raba shi ga abin da ya ƙaga ya ƙirƙira. Me yasa Shehu ya ce haka? Duk da ba yanzu sharhi ba, feraya nake, zan zo in tsatsaga, in daddatsa, in gugutsura, in sa wa kowa a bakinsa. Amma in muku tambaya, ku tambaye su me ma'anar jalla an yushabbaha bima sana'ahu, jalla an yudafa ila maktara'ahu wabtada'ahu. Ina ma'anar wannan? Jalla ya buwaya, ya fi ƙarfin, ya gagara a raɓa shiga abin da shi ya ƙagi abin ko ya ƙirƙiri abin. Jama'a, wa ya ƙagi al'arshi? Wa ya ƙirƙiri al'arshi? Saddaka ce zatinsa ne a kai, ka raɓa shi ga al'arshi ko baka raɓa shi ba? Kun ga an samu karo. Yanzu nan suka ce bi jihatil aluwi, zatinsa yana jihar sama kan al'arshi. Ga Shehu na cewa Allah ya fi ƙarfin a raɓa shi ga abin da shi ya yi. Ba ku ga baran-baran ba tsakanin waccan jumlar da wannan jumlar? To ashe mun gano wannan ƙarya ake wa Shehu, ba tasa bace, kuma da izinin Allah za mu gano wa ya rubuta ta. Dan na fara sansanuwa, na fara shinshuno ƙarnin da ɗoyin daga ina ne. Ba da daɗewa ba kuma za a yi kwayoyo da kyau. Musul amfasi shine mai tsara numfarfashi, alƙa'imi ala kulli nafsin bima kasabat, wanda shine yake tsaye da dukkan wata rai da abin da ta tsurwurta. Laqad asahum wa addahum adda wa kullum ati yawmal qiyamati farda litujza kullu nafsin bima tas'a liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna. Ganiyun an khalqihi, ganiyun an khalqihi, mawadaci ne gaburan halitta tasa. To waccan tambaya da na yi ba ku ban amsar ta ba, cewa me yasa ba za a raba shi ga abin da ya ba? Saboda me? Sadda duk aka raba ka ga wani abu, to akwai dalili da ya buƙatar da a raba ka gare shi. Ba a raba wani abu ga wani abu sai da dalili. Hankali bai taba karɓar wannan. Allah ya zauna akan al'arshi, to lallai na buƙatar ya zauna. Da baya buƙatar zama ba, abin da zai sa ya zauna kan al'arshi. To shi kenan abin da hankali zai bayu gare shi kenan, tun yana buƙatar ya zauna, To kafin yi al'arshin ya yake? Tunda yana da buƙatar zama, to ko dai al'arshin ya zan ƙadimi tare da shi, ya zama Allah biyu ne, akwai Allah Allahu, akwai Allah al'arshi. Don duk ƙadimi Allah ne, domin alamar hudusi shine alamar takawini, hudusi shine takawini. Amma duk abin da bai da takwini, bai da farko, bai da samuwa, titir akwai shi dama, wannan Allah ne. Kuma duk abin da tun fil azal akwai shi, har fil azal zai zama akwai shi. Tun da bai da farko, duk abin da bai da farko ba zai ƙarshe ba. To lazima ta'addudul qudama'i. Allah yana zaune kan al'arshi, to kafin ya al'arshin yayi, Allah bai ce sa wannan mace, to har a yanzu ma bai ce ka sani ba. Amsar ta fito. Dan ga ta nan inda ya ce a gaya musu saƙo mafanza, ƙul, saƙo mafi bayyana, mafi taƙaita, da usulubi mafi sauƙin ganewa. Huwallahu, sai ce bai ce mustawin alal arshi ba, sai ce ahad, Allahu as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Magana ta ƙare. Haza wa salam. Duk wanda ya kudura wannan ya sauke murgu kansa. Jama'a ku ji da kyau. Shehu ya ce ganiyun an halki, mawudaci ne gaburan halitta. Don haka duk halitta fararriya ce, babu kadimiya. Tunda bai buƙatar ta, in ya zauna kan al'arshi buƙatar zama yake. To ya buƙatu ga al'arshi, dole ya zama akwai al'arshi tun fil azal, domin akwai wani azali yana buƙatarsa. To da ya zama al'arshi hadisi ne, bayan ba shi aka yi shi, sai ya zama Allah ya buwaya da zatin, sai zama kan al'arshi. Cewa yana kan al'arshi na bai ce da zati ba, nan rigimar take ɗan uwa, nan duniya za ta haɗu ta fashe kaf, nan ne za a zubar da maza a share su kamar yanar taga. Duk haddar da ka je kai, duk wani ƙaƙalan da ka koyo, ba ka iya kawo da zati da akwai ta, wallahi da na riga ka gani.